Mu yi shekara 8 can muna azumi zamanin Ganduje, yanzu kuma an samu gwamnati shekara 4 kuma ka raba mu da ita, ka ce mu je mu ci daɗi lafiya. Na goyi bayan duk wanda ya tafi ya bi gwamna Abba, na goyi bayansa kuma bai yi laifi ba.
Ya je ya ci daɗin.
Ya je ya ci daɗin sa lafiya, amma ya yi wa Abba biyayya ta dan Allah.
Kuri ne.
Duk kuri ne da Allah. Allah ya kai mu zaɓen ka gani. Ba wani yan dangwale, yan dangwalen wa. Mu muke fita zaɓen kuma mu muke shirya ya za a yi a zaɓen. Idan an yi zaɓen mu muke rakawa. Ai waɗannan mutanen da aka wulaƙanta aka wofantar su ne jari ai. Ai ba yadda za ka ɗauki ɗan su kola ka ce wai zai zo ya ma ya san siyasa wanda na ya kare maka ita. Duk duniyan nan ba wanda kake so a duniya fiye da Kwankwaso a siyasance. Yau ba kwa tare. Duk duniyan nan ba waɗanda ba ka son zama da su a siyasance irin su Abdullahi Abbas su Ganduje. Yau kana cikin su. To ya kamata ka san Allah ne yake yin haka kuma ka karɓa. Ka karɓa da ma'ana cewar ka zauna da su lafiya. Waɗanda ka taho da su kuma, wallahi azimu, kaso 100 da suka biyo ka yanzu, idan baka da kujera wallahi kaso 10 ba za su bi ka ba.
A kujera suka biyo?
Wallahi tallahi kujerar gwamna suka bi.
Au ba aƙida ce ta shi suke
Wallahi ba su da wata aƙida. Wallahi tallahi kujerar gwamna suka bi. Duk wanda suka bi gwamna yanzu 100%, to wallahi kaso 10 ne kawai za su bi Abba dan abban kansa in ba shi da kujera. Domin ai duk wanda suka biyo shi yanzu sun zaɓe shi dan Kwankwaso ne. Duk wanda ya Abba kuma waɗanda yanzu suka taho da appointment ɗinsu da kuma waɗanda suka biyo shi ba da appointment ba, ai Kwankwaso ne ya sa su suka yi Abba. Yanzu da Kwankwaso mai da kujera sun bar shi. To mai girma gwamna, ka sani yau kai ma kujerar nan za ka yi ta huɗu. Ina maka fatan ka maimaita idan zai zama alkhairi a gare ka. Wallahi sai ka gama shekara 8 ɗin nan naka, to waɗannan mutanen za ka gane cewar kujera suke bi. Domin yanzu gayi sun bar Kwankwaso tun da bai da kujera. Kuma ka sani kafin a bar Kwankwaso an bar Ganduje. Akwai mutane da yawa wanda sun bar Ganduje, yanzu ma ka fara ba kana tare da su. Sun bar Ganduje dan ba shi da kujera, yanzu kuma kana da kujera sun dafe maka. To waɗannan ina baka shawara, na farko dai ka ji tsoron Allah, kuma ka san Allah ya maka komai. To yanzu kai tanadin ya za ku haɗu da Allah a ragowar shekarun da ya rage maka. Ka yi abin da ya kamata. Ni ka ganni nan, wallahi tallahi mai girma gwamna, duk abin da ake yi a rayuwar duniyar nan ba abin da nake so illa in ga mutum ya kuɓutar da kansa daga Ubangiji. Dan shine babbar riba a duniya. Ba abin da mutum zai iya maka a rayuwar duniya iyakaci ba kuɗi ne. In ka samu kuɗi me za ka yi? Aure, mata, mota, shi umara, haji, shikenan. Me ba ma yi yanzu? Eh, babu. Duk scholars da suka biyo Abba yanzu, ai sun yi Abba ne dan Kwankwaso. Ciyamomi da suka biyo Abba yanzu, babu wanda Abba ya bada sunansa, duk Kwankwaso ne ya sa su. Kansiloli da suka bi Abba yanzu, mai girma gwamna Abba, babu wanda Abba mai girma gwamna bai rubuta sunan kansila ko guda ɗaya ba.
Yan majalisar tarayya.
Duk Kwankwaso ne ya rubuta su. Yan majalisar tarayya yanzu da suka bi Abba wajen su 16 ko 18 misali, ba wanda Abba ya rubuta sunansa, duk Kwankwaso ne ya rubuta sunansa. Haka yan majalisar jiha, har ta ɗan majalisar garin Kwankwaso, ɗan majalisar local government ɗin Kwankwaso ya bi Abba. Ya san kuma ta yadda wannan mutanen duk suka zama, Kwankwaso ne ya rubuta su. To ai babu in ba na shakka cewar mai girma gwamna ya yarda da ni cewar ba shi suka zaɓa ba, Kwankwaso ne ya sa su.
Saboda yanzu kujerar
Yanzu kujerar gwamnan suka bi da tasu kujerun.
To amma ka ga laifin su tun da
A ya za in ga laifin su? Ya za mu yi shekara 8 can muna azumi zamanin Ganduje, yanzu kuma an samu gwamnati shekara 4 kuma ka raba mu da ita, ka ce mu je mu ci daɗi lafiya. Na goyi bayan duk wanda ya tafi ya bi gwamna Abba, na goyi bayansa kuma bai yi laifi ba.
Ya je ya ci daɗin.
Ya je ya ci daɗin sa lafiya, amma ya yi wa Abba biyayya ta dan Allah. Ya yi wa Abba biyayya ta dan Allah. Domin idan bai bi Abba dan Allah ba, ya je ya haɗa kai ya yi wani abu daban, to abin da ya samu mai gidansu wallahi shi ma sai ya same shi, komai daɗewa kuma komai kankanta kujerar da ka karɓa. Domin shi Allah subhanahu wataala fa zuciyarka yake kallo kawai. Me za ka yi wajen taimakawa abban da ka bi shi, wanda ya san fa ba dan Allah ka bi shi ba, dan kujerar ka bi shi, shi Allah ya san haka. To zai hukunta ka kuma da rawar da ka taka yanzu domin ka
Amma kada wannan kalaman naka ya sa wa shi gwamna Abba shakku a zukata game da yan amanarsa da suka biyo shi ba.
Ba shi da wasu yan amana da yan amana na gaya ma a cikin waɗanda suka biyo shi ba su kaso 5 ba. Ina son mai girma gwamna ya sani, ni Musa Nuhu ni na faɗa, ba wasu yan amana naka mai girma gwamna a cikin waɗanda suka bi ka ba su wuce kaso 5 ko 10 ba. Wallahi duk rago kaso 90 ko 95 wallahi dan kujera suka bi ka. Bari in baka misali, akwai wani dattijo a wata ƙaramar hukuma.
Kansiloli za a saka. Kwankwaso yana rubutun kansiloli, aka ce akwai kansiloli waɗanda suka ƙi bin Ganduje a wata ƙaramar hukuma. Wannan dattijan ƙaramar hukumar, Kwankwaso ya ce a maida waɗannan kansilolin domin sun rabu da kujerunsu a zamanin Ganduje don Kwankwasiya. Wannan dattijo ya tashi ya ce in ka ba su kujera, maciya amana ne, tafiya za su yi su koma su bi mai gidansu, ba za su yi maka biyayya ba, 'yancin amana ne. Ko ka san yanzu wannan dattijo yanzu ya bi gwamna, ya bar Kwankwason?
Ikon Allah. To.
Billahi allazi la ilaha illa, yanzu dattijan yana gaban gwamna, shi ma ya bi rundunar gwamna. Jiya da gwamna ya taho na gan shi, shi da ya ce fa kar a ba wasu wanda suka yi wahala, kuma waɗannan da ya sa kar a ba su kujerar su suka karɓe shi da ya dawo gurin Kwankwason. Su waɗancan kansilolin su bakwai fa su ne 'yan amana wanda suka ƙi bin Ganduje lokacin da aka sha ta layi. Amma mutumin shi kuma zuwo ne a jam'iyyar fa, ya ce Kwankwasa kada ya ba su. To yanzu magana da nake maka, ya bar Kwankwasa.
Shi ma.
To ka san kuma ire-iren waɗannan na buɗa maka suna da yawa. Shi yasa nake so mai girma gwamna, na san ba makaho bane, alhamdulillah.
A yanzu?
Ya faɗa da kansa. Saboda haka ni na san baya alfahari, amma ina baka shawarar, mai girma gwamna, waɗanda suka biyo ka 95% kujerunsu da ka ba su suka biyo. Waɗanda ba su biyo ka ba suka koma gurin oga, waɗannan su ma sun bi mai gidansu ne, ba su yi laifi ba. To kai ma ba za ka rasa irin waɗannan ɗin tare da kai ba, amma ba su da yawa. Don haka shawarar da zan ba mai girma gwamna, kamar yadda ka nema, na farko shine yayi abu lillahi billahi, wato bi ma'ana yayi komai akan gabarsa da kuma yadda ya dace, ya taimaki jihar Kano. Yanzu ba shi da uzuri, yanzu yana tare da gwamnatin tarayya. A maganganunsa na ji daɗi, ya ce Kano muna samun tsaiko ko matsala saboda ba ma tafiya tare da central government. Na yadda da shi. Yanzu Allah ya taimake mu, ya shiga central government, yana daga cikin gwamnonin jam'iyya mafi rinjaye. Saboda haka duk irin abubuwan da aka bar Kano a baya, yanzu za mu sa rai gwamna ya zo ya karɓo mana irin wannan haƙoƙi na.